Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Wannan shiri, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da 'yan yara madaidaita, wato teenagers, inda za mu ci gaba da tattaunawa ko kuma za mu ci gaba da karatu a cikin littafin mu na Fiqh Tiflil Muslim, inda muke karatu akan tsafta ɓangarori na jiki da mutum ya kamata ya tsaftace. To amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan karatu, zan so kowanne daga cikin su ya gabatar mana da sunan shi. Zan fara da ɓangaren hannun dama na. Malam, za ka iya gaya mana sunanka?
Sunana Abdullahi Babu.
Masha Allah, to Malam Abdullahi, muna maraba da zuwa da kai.
Sunana Ahmad Musa Ma'azu.
Ai ba a jin ka, da ƙarfi za ka yi magana.
Sunana Ahmad Musa Ma'azu.
To Malam Ahmad, muna yi maka maraba da zuwa.
Ni sunana Ahmad Kabir.
To Malam Ahmad, muna maka maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren mata, kuma zan so kowacce daga cikin ku ta gaya mana sunanta.
Sunana Aisha Muhammad Yarima.
To Malama Aisha, muna matuƙar farin ciki da ke a wannan shiri.
Sunana Muhsina Abdulaziz Khalid.
To Malama Muhsina, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Ummu Kulsum Musa Aliyu.
To Malama Ummu Kulsum, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke. To alhamdulillahi, manyan baƙinmu ko kuma manyan ɗalibanmu, sannan kuma malamanmu a gobe insha Allah, sun gabatar mana da sunayensu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da wannan karatu. Idan masu kallo ba su manta ba, satin da ya wuce mun yi karatu tun daga farkon tahara, abinda tahara yake nufi, hadisai da dama akan tahara da kuma sauransu, da kuma ɓangare na jiki da ya kamata mu gyara. Mun yi karatu akan haƙori, fa'idan tsaftace haƙori da sauransu, sannan muka yi karatu akan tsaftace farce. Yau insha Allah za mu tashi akan tsaftan gashi, sannan mu ci gaba da wasu ɓangarori na jiki da ya kamata musulmi, musamman musamman waɗannan matasan namu, su kula da shi. So kamar yadda kuka ji, yau akan abin da za mu tattauna shine akan maganan gashi ko tsaftar gashi. Shi ma gashi yana daga cikin ɓangare ko kuma parts ɗin jiki da ya kamata mu kula da su, mu tsaftace su ko? Waye zai gaya mana hanyoyi da mutum zai bi ya tsaftace gashin shi?
Mutum yana wanke gashin shi.
Masha Allah, mutum yana wanke gashin shi, musamman mata ko masu gashi mai yawa. Yana da kyau mace ta ringa wanke gashinta, ta ringa combing kamar yadda ya ce kuma.
Yawan kitso akai-akai.
Masha Allah, kitso akai-akai ga mata ko?
Sai maza kuma su ringa yawan aski, sai ko baka aski ka ringa yawan wanke kanka kana tacewa.
Masha Allah. Masha Allah. Namiji ya ringa aske kanshi, ko ma ba zai aske ba, ya ce ya ringa wankewa yana tajewa ko? To masha Allah. Aka ce yustahabbu ikramu sha'ri bi tamshitihi wa dahnihi yawman wa yawman. Aka ce yana da kyau, ana so mutum namiji ne ko kuma mace ce ta ringa karrama gashinta, ta ringa mutunta gashinta, ta ringa darajta gashinta. Ta wani hanya? Ta hanyar taje shi, kamar yadda Malam Abdullah ya gaya mana, ka ringa taje shi, ka ringa oiling, musamman mata ko? Ki ringa, in kika taje kowane rana, ki oiling din shi, ki sa mishi mai, ya ringa kamshi, ba zai yi wari ba. Hatta su ma maza ana so su ringa shafa mishi mai, amma mu a nan ba mu cika ba ko? Ba maza ba su cika shafa wa kansu mai ba, amma yana da kyau shi ma namiji ana so kanshi ya ringa, gashin shi ya ringa walƙiya kamar yadda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. So ka ringa shafa mai a kanka, ka ringa wankewa na kamar ma maza kam zan ce kullum ya kamata su ringa wanke kai ko? Idan aka je wanka kullum ya kamata namiji ya wanke kanshi. Gara mace ne za a ce zai yi wuya a ce kullum ki ringa wanke kai, amma namiji ya kamata kullum in ya shiga wanka ya wanke kanshi, sannan in ya fito Ya ringa shafa mai kamar yadda mata suke shafawa. Sai kaga kanka yayi kyau, yana walƙiya kamar yadda na manzon Allah ma yake yi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ta wani hanya za mu ringa kula da kai? Ta hanyar taje shi da kuma oiling ɗin shi kullum, ko da yaushe, kullum kullum ko. Wa in halaqnahu fa yahrumul qaza'u. Idan kuma har kai namiji ne kana so ka aske gashinka, to fa ka sani an haramta qaza. Mun san abin da ake cewa qaza? Menene qaza?
Gefe ɗaya ya fi gefe ɗaya.
Masha Allah, shine aski a aske gefe ɗaya a bar gefe ɗaya, ba shi da kyau. Mata kuma kamar yadda aka sani ba mata ba sa aski ko, saboda haka babu babin mata a cikin wannan, maza ne ake musu magana akan qaza ko. Idan har zaka aske kai, ka aske shi duka ko kuma ka bar duka. Mun gane? So qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai littafi ya ce mana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana lahu sha'run falyukrimhu. Duk wanda Allah ya bashi gashi, duk wanda yake da gashi, to ya karrama wannan gashin, ya darajta wannan gashin, ya kula da wannan gashin sosai da sosai. Ko aka ce wa annafi' an Ibn Umar, aka ce an karɓo daga Nafi daga dan Umar, qala yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qaza. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana mutum yayi menene? Yayi qaza'u ko yayi qaza. Sai faqila lin Nafi', sai aka ce faqila li Nafi', sai aka ce wa Nafi' mal qaza'u, menene ake nufi da qaza? Mun gane? Qala sai ya ce an yuhlaqa ba'da ra'si as-sabiyyi wa yutrak ba'dun. Yace shine alqaza, abinda ake nufi da shi shine matashi ko kuma saurayi ya aske gashin shi wani ɓangare sannan kuma ya bar wani ɓangare. Wannan abin shine ake kira da alqaza'u, kuma babu kyau. Mun gane? So sai aka gaya mana ma'anan alqaza'u. Aka ce alqaza'u huwa an yuhlaqa ba'du ra'sin, shine ka aske wani ɓangare na gashi, mun gane, wa yutraka ba'duhu, sai kuma a bar wani ɓangare. Kamar yadda matasa suke yi yanzu ko, sai ka ga an aske gefen nan ko an aske gefen nan ko kuma an aske gaba ko kuma an aske baya. Suna ganin wai menene sunan shi?
Gaye.
Gayu ko wai gaye ne, suna ɗauka kamar gaye ne, amma ba san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Sawa'un kana min janibin wahidin, aka ce ko da a ce askin nan ka yi shi ne daga ɓangare guda ɗaya, mun gane, aw min kulli jawanib, ko kuma ta kowane ɓangare biyu, ka aske daga left ko kuma daga right, ko kuma ka bar left kai right kawai, duka sunan shi qaza. Aw min fawqin, ko kuma ka yi daga sama, ko kuma ka aske gashinka daga sama, aw min yaminin, ko kuma ka yi shi daga right, ka aske gashinka daga right, wa min shimalin, ko kuma ka aske daga left, wa min wara'in, ko kuma ka yi daga baya, wa min amam, ko kuma daga gaba. Duk wanda ka yi a nan sunan shi menene? Alqaza ko. Almuhim, abinda ake so dai mu fahimta shine annahu idza halaqa ba'd ra'si wa taraka ba'dahu fa hadha huwa alqaza. Abinda dai ake so mu fahimta shine muddin ka aske wani ɓangare na gashinka sai kuma ka bar wani ɓangare, ko ta gaba ne ko ta baya ne ko ta gefe ne ko ta gefen hannu hagu ko ta gefen dama, aka ce fa hadha, wannan shine abin da ake cewa alqaza. Wa qad naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anhu, kuma mu sani cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana mutum yayi haka.
Yana da kyau ana mutum ya aske guri haka ya ɗan yi style a nan. Akwai kyau?
Ai shine aka gaya mana in ka duba aka ce ko ma wani iri ka yi, ko daga gefe ɗaya ka yi, ko daga duka biyu ka yi, ko daga gaba ka yi, ko daga baya ka yi, duk dai a kanka kai namiji in za ka cire wani ɓangare na gashi ka bar wani ɓangare, sunan abin da kai menene? Kuma manzon Allah ya menene?
Ya hana.
Ya hana ko? To saboda haka kada mu bari yayyunmu a gida ko ƙannenmu ko kamar misali in yayyunmu ne sai dai mu yi musu me?
Nasiha.
Sai dai mu yi musu nasiha, mu ce musu yaya wane ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, babu kyau mutum ya yi ƙaza. Kuma kai ma ko da ka ga abokanka suna yi, ko da ya maka kyau, ka sani menene manzon Allah ya hana, ba za ka bari ka yi ba ko? So wannan shine ɓangare ɗaya na ɓangaren jiki wanda ya kamata mutum ya gyara, shine gashi ko?
Haka kuma akwai wasu hanyoyi da mutum zai gyara gashin shi, kamar yadda Malam Ibrahim Abdullahi ya gaya mana. Ta wani hanya? Kamar mata, ta hanyar kitso ko za ki kitso. Haka kuma ko ba za ki kitso ba dai, a ce dai kina wanke kanki akai akai. In baki wanke kowane sati ba, aƙalla dai bayan kwana 10 ki wanke kanki saboda kada yayi wari. Kullum kanki yana ƙunshe, kin ɗaura ɗan kwali, kin sa hijabi, to za ki ji kan yana wari, datti zai ringa taruwa. Gashin ki ba irin na miji ba ne ko? Shi gashin shi is shallow, ba shi da tsayi, ba shi da cika kamar naki. Ke kuma naki yana da tsayi kuma yana da cika. In ba kya taje shi kullum, kuma ba kya sa mishi mai, kuma ba kya wanke shi bayan kwana 10 ko kuma abu makamancin haka, yanda dai zaki iya, to sai ki kan yayi datti. Hatta hijabin da kika sa sai ki ji yana wari. In kika cire ɗan kwali, ke da kanki ba za ki iya sunsunawa ba saboda yana wari. To saboda haka mu ringa wanke kanmu, mu ringa tsaftace kanmu daga lokaci zuwa lokaci, kada mu bar shi ya ɗauki lokaci mai tsawo. Su kuma maza su ringa menene? Su ringa wanke shi kullum, kowane rana in ka je wanka ka wanke, kuma ka shafa mishi mai, ka ringa kuma taje shi. Mun gane? So abu na gaba da ya kamata mu ringa kula da shi shine at-tatayyub, ƙanshi ko? Mutum ya ringa ƙanshi a kowane lokaci, musamman maza. Aka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa. Yace a duniya Allah ya sa mishi son mata, kula da su, kula da haƙƙin su, kula da duk wani abu dai da ya shafi mata wanda ba za a cutar da su ba da sauransu. Manzon Allah ya ce an sa mishi son wannan a duniya. Mun gane? Sai kuma abu na biyu, at-tibu. Haka Allah ya sa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam san me? Kamshi ko? Sannan kuma ya ce wa ju'ilat qurratu aini fi salah. Yace kuma Allah ya sa qurratu ain, the apple of eye din Annabi shine sallah. Mun fahimta? So a nan abin da ake so a nuna mana shine at-tatayyub, kanshi. Yana da kyau kullum ka zama tsaf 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 tsaf, ka fesa turare, musamman maza. Idan zaka fita ko kuma in kayi wanka, ya zamana kana da turaren da kake fesawa a jikinka, kana da abin da dai kake sa jikinka ya ƙanshi. Mun san maza suna da ƙarfin odour ko? Haka ma wasu matan. So yana da kyau a koda yaushe namiji idan ya yi wanka ya zamana yana da turarurruka da yake amfani da shi. Akwai turare daban-daban, akwai na jiki ko akwai na kaya. Mun gane? Hatta na gashi akwai, mun sani akwai turare har na gashi. So yana har na roll on, masha Allah. So yana da kyau in namiji in ka wuce a cikin mutane kar a ji wari, a ji ƙanshi. Mun fahimta? Amma in ya zama na wari kake yi in ka wuce, babu wanda zai so ya ringa mu'amala da kai. Hatta abokanka ko ba su gaya maka ba a gabanka, in suka matsa gefe za su ringa gulma, suna cewa ai wane kam wari yake yi, wane in ya cire takalmi wari, wane in yayi kaza wari, baka ƙanshi. Haka kuma turare in ka sa shi, in kana sa turare kullum amma baka wanka, ba za ka yi ƙanshi ba. Wari zai zauna a ɓangare daban, ƙanshi kuma zai zauna a ɓangare daban. Saboda haka kafin ka sa turare ya zamana ka tsaftace jikinka. Idan muka dawo ɓangaren mata, mu kuma kamar yadda muka sani ko, mace ba ta sa turare ta fita da shi. Amma yana da kyau kullum in kika yi wanka ya zamana kamar yadda Abdullahi ya faɗa, ya zamana kina da roll on, kina shafa roll on ɗinki wanda yake da mild ƙanshi. Ko turaren ma akwai turaren da zai cire miki odor ne amma ba za a ji ƙanshin shi ba. Mun gane? So mu mata irin wayannan turaren ya kamata ki ringa amfani da shi. Babu daɗi ki wuce a gaban mutane kawai sai a ji ɗoyi ya tashi. Babu daɗi, babu kyau ko? Kai ma da kanka in kana wari ba za ka ji daɗin mu'amala da kanka ba. Yanzu yanzu kin sa riga kin cire, za ki ji rigan yana wari. Saboda haka yana da kyau a kullum mu ringa kula da kanmu, mu ringa kula da tsaftar jikinmu. Mun gane? Kamar yadda Abdullahi ya faɗa, roll on a ina ake sa shi?
Hammata.
A hammata ko? A hammata ake sa roll on, armpit kenan ko? Saboda haka ya kamata kowane lokaci ya zamana kana dirje in ka shiga wanka ma number one. Ko da yake bari in tambaya. Abdullahi, kai ta wani hanya kake tsaftace hammatanka?
In nayi wanka, idan na fito na shafa mai, sai na shafa
Kana shafa a hammatan man?
Eh, ina shafa roll-on a hammata.
Ok, man a jiki kake shafawa.
Eh, sai na shafa man gashi a gashina. In na saka rigan, sai na yi combing. In na yi combing, sabida In na yi kumin kuma na sa rigan, kaina zai ɓaci. Sai bayan na saka
Sai ka sa riga sai ka yi kumin.
Sai na sassaka turare, na yi buttoning ɗin riguna na.
Shikenan.
Shikenan.
Masha Allah, ka fita tsaf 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 abinka. To zan koma ɓangaren ku, Aisha. Ke ce Aisha ko? Ke ta wani hanya kike tsaftace armpit ɗinki?
Ina wanka ne sai in fito.
Kun san akwai wanda fa za ta yi wanka, ta yi wanka ta fito, amma kuma za ki ji armpit ɗinta yana wari ko? Me yake faruwa ake samun haka?
Saboda ba a wanke.
Ba a wanke shi tun da farko. Ko za ka sa turare, in dai baka wanke da soso da sabulun nan ba, dole za a ji wari. Ko? Saboda wuri ne matsatsu wanda kullum hannunki a sauke yake, so ba iska baya shiga. Saboda haka dole zai ringa yin wari ko? To ta wani hanya kike tsaftace shi? Ki gaya mana, watakila akwai wani dabarbarun da kike yi wanda mu ba mu sani ba, mu ma sai mu koya. Ko?
Idan na yi wanka sai in wanke, idan na yi sai in fito. Idan na fito sai in shafa mai da roll on, sai in sa kaya.
Masha Allah. To ke fa ya kike yi?
Idan na yi wanka sai in wanke shi, sai in fito, sai in shafa mai, sai in shafa.
Sai ki shafa roll on. Ke ma haka kike yi? Hmm? Haka kike yi? Akwai wasu abubuwan da ake shafa ma ko ba roll on ba, wataƙila wani bai da kuɗin da zai sayi roll on. Ko? Wataƙila wani bai da kuɗin da zai sayi roll on. To me zai yi amfani da shi don kar armpit ɗin shi yayi wari?
Sai na shafa body spray.
To ai body spray da roll on ɗin duka hanyar su ɗaya. Wani bai da kuɗin da zai saya roll on, amma dai ya kamata a ce dai kam ko ɗan sana'a ƙananan nan muna yi saboda mu samu kuɗi mu ringa saya wa kanmu roll on da body spray ko? To idan amma in mutum bai da kuɗin da zai sayi roll on da body spray, na ji ana cewa ana iya shafa, akwai wani abu da ake cewa alimun ko? Kun san shi? Yawa, wani fari. In ka daka shi, shi ma aka ce yana cire odor. So idan ka daka shi zaka iya ringa shafa shi a armpit ɗinka idan kai wanka, idan baka da kuɗin roll on. Ko ba zai sa ka kai ƙanshi ba, ba zai cire maka odor. Mun gane? Wasu kuma suna shafa powder. Mun san powder? Ina irin powder masu ƙanshi ɗin nan. Wasu suna shafa shi, amma kuma ni na san wannan ba zai daɗe sosai ba. So it is better dai ka nemi alimun ɗin bayan ka wanke shi da kyau, ka nemi alimun ka shafa idan baka da kuɗin body spray da roll on. Amma in kana da kuɗi, it is better ka sai roll on ɗinka ka ringa shafawa. Kar ma ya zamana ka rabu da roll on. Kullum ya zama kana da roll on ɗinka, in kai wanka ka shafa. Na manta sunan, tuna mun.
Ahmad.
Ahmad, yawwa. Malam Ahmad, kai kuma yaya kake yi ka tsaftace armpit ɗinka?
In na yi wanka, in na fito, sai in na wanke, in na fito, sai in shafa mai, sai in shafa, sai in saka turare, sai in saka kaya.
Shikenan. Ka fita tsaf tsaf abinka, ka sa hula, ka sa jumper ko? Masha Allah. To kai fa ya kake yi?
In na shiga wanka, na wanke, in na fito.
To ya ake wankewan ma? Ni a gaya mana ma. Ya ake wankewa?
Za a sa shi daga farko.
Ya ake wankewa? Kawai ruwa ake kwarawa?
A'a, an So da sabulu, sai ka fara wanke ɓangaren dama, sai ka koma na hagu.
To yaya? In ka fito sai ka sa, ka dirje, ka dirje. To haka, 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 haka yake da kyau. So akwai kuma wani yanda ake, akwai wani yanayi da ake tsaftace armpit. Mun san a jikin mutane akwai parts ɗin da suke fito da gashi ko? To wa'annan ɓangaren ya kamata a ce from time to time kana shaving. Mun gane? Ka ringa shaving, ka ringa askewa saboda ya rage maka wari. Barin gashi a wuraren sai ka ga sai shi zai ƙara maka datti, shi zai ƙara maka wari a wannan ɓangaren. Musamman armpit ɗinka. Za ka iya using abubuwa da yawa ka yi shaving. Mun gane? Kar ya zamana ka every month, at least every month ko kuma after 3 3 weeks. It depends on wasu gashin su yana fitowa da wuri, wasu kuma gashin armpit ɗinsu baya fitowa da wuri. So at least dai aƙalla, aƙalla, aƙalla a ce kowane wata ka yi shaving. Mun gane? Ko da shaving stick, mun san shaving stick ko? Akwai abubuwa kuma akwai mayuka wanda ake amfani da su don su cire maka gashi. Za ka iya shafa shi a armpit ɗinka ya cire maka.
Gashi ko kuma akwai wani powder ma, akwai wani powder shi ma zaka iya jiƙa shi da ruwa, shi ma ka yi amfani da shi. Akwai abubuwa da yawa da zaka iya using, amma dai ka yi making sure baka bar gashin ka. Wasu sai su yi wata 5 ba su cire gashin armpit su ba. Me kike tsammani ko kuma me kake tsammani in suka shigo nan, ko da suna wanka? Ai suna ɗaga hannunsu. Za mu fara neman inda za mu sa hancinmu ko? Saboda kar mu ji wari. Mun fahimta? Saboda haka mu ringa kula. Mu ringa kula da tsaftan jikinmu sosai sosai. Duk ɓangaren jiki da yake buƙatan a tsaftace shi, a ringa kula da shi. Mun gane? So banda wayannan ɓangarorin, wani ɓangare na jiki ne kuma yake da buƙatan a tsaftace shi? Mun faɗi kai ko? Mun faɗi sa turare. Mun faɗi kula da armpit, wuraren da suke growing hair ko? To sai kuma ina?
Sai da kamar cikin nan gurin.
Matse matsi ko? Inda suke da matsi, kamar yadda muka ce armpit ɗin, cibiya ko? Sannan ƙasan ƙafanka. Amma shi ai shi kullum da yake ba in ka zauna ne za a ce yana tara. Amma bayan kunne, mun fahimta? Bayan kunne, wuya. Wuya mun san iska yana ƙura da sauransu, musamman maza da ba sa sa hijabi ko? Za ka ga kullum iska, wani lokaci wani mutum, wani mai irin masu ƙiba, za ka ga wuyansu ma za ka ga layi layin datti ko? So saboda haka mu ringa kula, in ka zo wanka ka dirje wuyanka sosai sosai, bayan kunnenka ka samu ka sa soso ka ringa dirjewa kullum kullum. Sai kuma ina? Cikin kunnen ma ko? Amma shi dai likitoci suna cewa wannan dattin da yake taruwa a cikin kunnen ma yana da amfani, yana kare kunne da wasu abubuwa. Amma dai wani lokaci zaka ga har a harabar kunnen datti yana zama. Saboda haka ko ba za ka sa cotton bud a ciki cikin kunnen ba, ka wanke eriyan kunnen. Mun fahimta? Ka sa cotton bud ka goge eriyan kunnen, saman kunnen gaba ɗaya da kuma bayan kunnen da soso. Mun fahimta? To sai ina kuma, wani ɓangare na jiki ya kamata mu ringa kula da shi?
Sai ƙafa.
Ƙafa. Masha Allah, goge shi da tafin ƙafa ko inda ƙafa yake takawa. Da yake shine a ƙasa, shine abin da yake da contact da ƙasa. So dole ne shi zai zama shine abin da ya fi datti a jikinmu. Dattin takalmi zai hau ƙafa. Dattin da kayanmu yake ɗiba shi ma zai gogi ƙafa. Mun fahimta? Saboda haka yana da kyau kullum in za ka yi wanka ya zama na ka samu soson ka, ka samu akwai abin da ake cewa soson ƙarfe ko? Ka yi amfani da shi ka dirje ƙafanka sosai, kar ƙafanka ya yi faso, kar ƙafanka ya ringa breaking. Wani har ana cewa za a iya sa coin a ciki. Mun gane? Saboda haka ya kamata mu ringa kula da tsaftan jikinmu sosai sosai. Hygiene ɗinka yana da mahimmanci sosai. Idan baka kula da tsaftan jikinka, shi nan ne jikinka zai buɗe ƙofofi da yawa wanda cututtuka za su iya shiga suna wannan ɗinka. Sannan bugu da ƙari, kamar yadda muka karanta a baya, muka ce mai annazafatu minal iman ko? Tsafta yana daga cikin imani. Idan baka kula da wayannan ɓangarori na jikinka, kana tsaftace su sosai, yana nuna kenan imaninka ba mai yawa bane. Mun fahimta? Saboda haka mu kula sosai, mu ringa kula da kanmu, mu kula da ma ƙannenmu su ma ko? So zan tsaya a nan, sannan za mu yi tambayoyi ko? Duk da cewa dai ina da yaƙini ko kuma ina da tabbacin kun fahimci komai da komai, amma saboda mu sake tabbatarwa yana da kyau mu yi tambayoyi ko? Wa zai gaya mana me da me muka karanta yau, abubuwan da muka karanta, mu yi recap?
Yadda za mu yi maintain personal hygiene ɗinmu.
Masha Allah.
Za mu na wanke su kai da su shampoo, muna shafa mai. Za mu na wanke armpit ɗinmu, muna shafa roll on. Za mu na yin wanka. Za mu na taking bath regularly.
Yauwa, ba mu yi ma maganan taking bath regularly ba. Ya kamata a ce aƙalla a rana ka yi wanka sau nawa?
Biyu.
So biyu. Ka yi da safe, ka yi da kuma yaushe? Da daddare, ko kuma in ka dawo daga makaranta ko? Sai kuma ina me muka karanta ta ɓangaren mata?
Sai sa turare.
A ringa sa turare ko? A ringa ƙanshi, kar mutum a ringa jin wari a jikin shi ko? To masha Allah.
Sai tsaftan gashi.
Sai tsaftan gashi, mun yi magana akan tsaftan gashi. Masha Allah. To Allah ya muku albarka. Allah ya sa mun ji kuma za mu kiyaye.
Ku kam ina fatan dama kuna kiyayewa ko? So a ci gaba da kiyayewa. Haka kuma in an zo wanka a ringa dirje ido, a ringa wanke ido sosai, kar ƙwansa ya ringa mammaƙalewa a ido. Duk waɗannan ya kamata mu ringa kula da su ko? To alhamdulillahi. Ina fata waɗanda suke kallon mu daga gida su ma sun ji abubuwan da muke karantawa, kuma ina fata su ma za su kiyaye da maintaining personal hygiene. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin, ni Hauwa Sa'id nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.